Sunana Hajara Aliyu, ga takaitattun labaran Channels na yau 18 ga watan Fabrairun 2020. Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu da shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan da gwamnonin jihohi sun yi zafafan kalamai game da halin rashin tsaro da Najeriya ke fama da shi. Buƙatar sake fasali da rarraba harkar tsaro tsakanin matakan gwamnati uku na daga cikin shawarwarin da aka gabatar a yayin bikin cikar Gwamna Nasiru El-Rufai na jihar Kaduna shekaru 60 da haihuwa. Shugabannin sun yi ittifakin cewa gwamnatin tarayya kaɗai ba za ta iya warware matsalar tsaro da ke addabar ƙasar nan ba, don haka tana buƙatar agajin sauran matakan gwamnatin kamar yadda tsarin mulki ya shara'anta. A wani labarin kuma, wasu 'yan bindiga da ake zargin barayin shanu ne sun hallaka wani jami'in ɗan sanda mai buƙamin sifeta tare da jikkata wasu abokan aikinsa biyu a jihar Neja. Al'amarin ya faru ne sa'ilin da 'yan bindiga suka afka wa ƙauyen Muciyar Kaji da ke ƙaramar hukumar Mariga ta jihar da zimmar satar shanu. Sai dai hukumomin 'yan sanda sun ce sun dukkufa wajen farautar 'yan bindigan. Shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, Ibrahim Magu, ya buƙaci hukumomin Burtaniya da su taso ƙeyar tsohuwar ministan albarkatun man fetur Diezani Alison Madueke zuwa gida domin amsa tuhume-tuhumen halasta kuɗaɗen haram da ake yi mata. Ibrahim Magu ya yi zargin cewa Diezani da 'yan kanzaginta sun wawure kuɗin da za su kai dala biliyan 2.5 daga lalitan gwamnatin Najeriya sa'ilin da take riƙe da muƙamin minista. Daga ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa an hallaka akalla mutane 22 a wani harin da aka kai kan ƙauyen Tumbo da ke shiyar arewa maso yammacin Jamhuriyar Kamaru. Babu wanda ya yi iƙirarin ɗaukar nauyin harin da ya hallaka galibin ƙananan yara tare da babbake ɗimbin mutane da ransu. Daga duniyar wasanni kuma, Manchester United ta lallasa Chelsea da ci 2-0 a fafatawar gasar Premier England da ɓangare ɗaya ya danne ɗaya a filin wasa na Stamford Bridge. Anthony Martial ya fara zura ƙwallo a raga a daidai minti na 45 da take wasa, a yayin da ɗan wasa Harry Maguire ya zura ta biyu da ka bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, sa'ilin da Bruno Fernandes ya doko kwana, abin da ya baiwa Manchester United nasararta ta 10 a wasanni 26 da ta buga a kakar wasanni ta bana. Takaitattun labaran Channels kenan, sunana Hajara Aliyu.